Sojojin Najeriya za su kwashe wasu bama-bamai da ba su fashe ba a Legas. Shugaban mulkin sojin Mali ya tattauna da Putin kan alaƙa da Rasha. Peter Obi ya buƙaci Tinubu da ya fayyace gaskiya game da rayuwarsa. Sojoji sun soma ƙwace haramtattun makamai a Filato da Kaduna da Bauchi. Wutar lantarki da abinci da ruwa da magani sun katse a Gaza. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Messi ba zai je wata ƙungiyar aro ba ko da an gama gasar Amurka.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Hukumomin sojin Najeriya sun ce za a kwashe wasu bama-bamai da ba su fashe ba bayan gano su a wurin da fashewar bam ta tashi bisa kuskure a Ikeja sama da shekaru 21 da suka gabata. Fashewar, wadda ta faru a ranar 27 ga watan Janairun 2002 a sansanin soji da ke Ikeja, ana kyautata zaton ta kashe akalla mutane 1,100 tare da raba sama da mutum 20,000 da muhallansu tare da jikkata wasu da dama. Shugaban hafsan sojin ƙasar, Laftanar Kanar Taoreed Lagbaja, shi ne ya bayyana hakan a yayin bikin yaye sojojin da suka yi atisaye a birnin na Lagos. Lagbaja ya ce rundunar sojin za ta yi jigilar kwashe makaman waɗanda ba su fashe ba zuwa wani sansaninta na adana makamai da ke jihar Ogun. Shugaban mulkin sojin Mali, Kanar Assimi Goita, ya tattauna ta wayar tarho da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kan batun haɗin gwiwar tattalin arziki da tsaro tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar ta kafar sada zumunta ta Telegram, ta ce shugabannin biyu sun sake jaddada aniyar su na ƙara inganta hulɗar kasuwanci da tattalin arziki da haɗin gwiwa don samar da tsaro da yaƙi da ta'addanci. Ƙasar Mali ta nuna jin daɗinta ga taimako daban-daban da take samu daga Rasha. Wannan ita ce tattaunawa ta wayar tarho karo na uku tsakanin shugabannin biyu cikin watanni. Kamfanin sojin hayar Rasha na Wagner na taka rawar gani a yaƙin da sojin Mali ke yi da tsoffin 'yan tawayen Azbinawa a garin Kidal, ciki har da ƙwace garin Anefis mai matuƙar muhimmanci a ranar 6 ga watan Oktoba, bayan da aka kwashe kwanaki ana gwabza ƙazamin faɗa da sojojin ƙasar. Ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya na jam'iyyar LP Peter Obi ya buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya fayyace gaskiya game da rayuwarsa. Obi ya bayyana haka ne a wata ganawa da manema labarai yau Laraba a birnin Abuja. A lokacin ganawar, Peter Obi ya yi kira ga Tinubu da ya bayyana wa al'ummar ƙasar da yake mulka ko shi wane ne ba tare da ɓata lokaci ba domin kawar da duk wani shakku. Obi ya ƙara da cewa ya kamata ya sanar da duniya asalinsa da ƙasarsa da inda aka haife shi da iyayensa da makarantun sakandare da firamare da ya halarta da jami'ar da ya halarta da kuma takardun shaidar kammala karatunsa. Hakan dai yana zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a lokacin wani taron manema labarai ya yi zargin cewa Tinubu ya gabatar da takardun bogi domin tsayawa takarar shugaban ƙasa. Batun asalin Bola Tinubu da Takardunsa lamari ne da ke janyo cece-kuce tun lokacin da shugaban na Najeriya ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa. Tuni dai Jami'ar Jihar Chicago da ke Amurka, wadda Tinubu ya bayyana cewa ya halarta, ta saki bayanai da suka tabbatar da cewa ya halarci makarantar, inda ya samu shaidar kammala karatun digiri. Sai dai har yanzu 'yan takarar shugaban ƙasar na manyan jam'iyyun adawa biyu a zaɓen na watan Fabrairun 2023 na nuna shakku tare da cewa suna da shaidun da ke nuna cewa Tinubu ya yi amfani da takardun bogi domin samun damar yin takara. Kwamandan runduna ta musamman ta Safe Haven kuma babban kwamandan runduna ta uku ta sojin Najeriya, Manjo Janar A.E. Abubakar, ya ce rundunar na ƙoƙarin kawar da duk wasu makaman da aka mallaka ba bisa ƙa'ida ba da suka haɗa da albarusai da makamai a yankin da yake kula da shi na jihohin Filato da Bauchi da Kaduna. Kwamandan ya bayyana haka ne a ranar Talata yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato. Da yake jawabi a wurin taron da ƙungiyar Miskagam Wagahabul ta ya ce ya amince cewa ta hanyar taron, ƙaramar hukumar Mangu da jihar Filato baki ɗaya za ta fara samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ya ce yafewa juna shine hanya mafi sauƙi wajen kawo ƙarshen rikicin da ƙaramar hukumar Mangu ke fuskanta. Janar Abubakar ya bayyana cewa ya kamata hukumomi da abin ya shafa su kawar da duk wani lamari da ka iya rura wutar rikici tsakanin al'ummomi domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula. Kafar yaɗa labaran Falasɗinu ta ce tashar lantarki ɗaya tilo da ke baiwa zirin Gaza hasken lantarki ta dakatar da aiki bayan ƙarewar man fetur. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ake fuskantar ƙara taɓarɓarewar yanayin jin ƙai a Gaza, yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami a rana ta biyar, da kuma mayar da martani kan hare-haren da Hamas ke kai mata. Wakilin BBC ya ce babu wutar lantarki a wasu sassa, babu intanet, babu abinci, babu ruwan sha da magani. Halin da ake ciki na tsananin buƙatar jin ƙai ya yi muni. Ƙungiyar ba da agaji ta Red Crescent ta a yankin Falasɗinu ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sun kashe jami'an lafiya guda huɗu. Hukumomin Isra'ila sun ce sama da Isra'ilawa 1,200 ne suka mutu a hare-haren na Hamas. Ma'aikatar ilimi a Isra'ila ta ce daga ranar Lahadi mai zuwa makarantu za su koma koyarwa ta intanet. To a fagen wasanni kuma, Lionel Messi ba zai je buga wasannin aro a wata ƙungiya ba idan aka kammala gasar tamola ta Amurka, in ji Guillem Balague. Ana ta alaƙanta kyaftin ɗin na Inter Miami mai shekaru 36 da cewar zai koma taka leda a Barcelona ko kuma gasar tamola ta Saudi Arabia. Inter Miami an fitar da ita daga karawar cike gurbin ranar Asabar bayan da Cincinnati ta doke ta da ci 1-0. Za kuma a kammala kakar bana ranar 21 ga watan Oktoba. Kyaftin ɗin Argentina, wanda ya lashe kofin duniya a Qatar a gasar 2022, ya buga minti 72 a gasar Amurka cikin Satumba yayin da ya yi fama da rauni. Idan an kammala gasar ƙwallon ƙafa ta Amurka MLS, Argentina za ta buga karawar neman shiga gasar cin kofin duniya da Uruguay ranar 17 ga watan Oktoba. Haka kuma za ta yi karawar hamayya da Brazil a dai fafatawar neman shiga gasar cin kofin duniya a ranar 22 ga watan Nuwamba. Daga nan ne Messi zai ɗauki hutun wata ɗaya. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.